Wannan shirin ƙungiyar Youth Democratic Alliance ce ta ɗauki nauyin kawo muku.
Kun ji kiɗan tambari na Gamji Sadauki, Sagir Attahiru Bafarawa, a gaida zaki mai talakawa. Duniya ta yi daɗi, Sagir raina ya kai, inda duk ɗake kai Sagir zauna ka kai. Sakkwatawa wa za mu bi in bayan kai? Tamburan ka nake yi Sagir mai al'umma, yunkura ka wuce dai Sagir mai talakawa, a gaida ɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Masu girma shugabannin ƙungiyoyin da ke kira ga Sagir Attahiru Bafarawa ya fi takarar gwamna, masu girma uwaye, masu girma masoya, maza da mata, assalamu alaikum. Ba abin da za mu ƙara yi iyaka mu ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, domin shi sai ya yarda komai ke tabbata, bai da dole ko ba a sa ya dole. Siyasa kowa ya san abubuwan jama'a ce, wani ka fara ta ya yamma wani, ya ba wani, ya ba wasu, ya ba jama'a, har ta faɗaɗa. Yanzu an waye gari daga jin ƙungiya guda tana kira na in hito takarar gwamna, ƙungiya biyu ta shiga sahu, ta uku ta shiga, ta huɗu ta shiga, ga yanan ba mai iya ƙirga ƙungiyoyi da ke kira hito takarar gwamna. Kira daban, aiki daban. Ƙungiyoyin nan sun ga cewa sun kira, sun kira, sun kira, kamar da ciyaman ɗin ke bayani, kuma ga lokacin sai da fom ya kusa kaiwa ƙarshe, ban ce ƙala ba. So ga ya kamata su hita batuna, su suka san abin da suka gani, su ke da ra'ayi, su ke son a zo a gyara, a ci gaba da inda mai girma gwamna tsaya. Suka je Abuja, suka sau fom da kuɗinsu, sisi kobo naira da suka haɗa, suka sau mana fom. Fom ɗin nan yanzu kowa ya gani, shahidi ga yana sun bani yanzu. So sun gani cewa duk inda ake zuwa suna iya zuwa. Matasa suna da ra'ayi da tahiyar na 100%. Suna ba da jininsu, suna ba da dukiyoyinsu, suna ba da lokacinsu, suna ba da iliminsu wajen roƙon Allah. Domin mun san duk abin da ya kawo wajen nan, roƙon Allah ne kawo wajen nan. Don haka muna ƙara godiya bila adadin, godiyar da Allah ɗaya zai saka muku da alheri, kuma godiyar da muna roƙon Allah ya ba ku aljanna firdausi, waɗannan ƙungiyoyi da jama'a gaba ɗaya masu fatan alheri. Kowa ya san takarar gwamna ko takarar kowace kujera takara ce ta jama'a baki ɗaya. Ƙungiyoyi yanzu ga ya sun kawo fom ɗin takara. Za mu je mu ci gaba da tuntuɓar na gaba da jama'a na cewa ga abin da ƙungiyoyi ke faɗi, kuma ga abin alherin da sun kai tun yanzu. To za mu ji shawarar magabata, za mu ji shawarar al'umma baki ɗaya, mu roƙi Allah ya tabbatar mana tahiyar nan, ya sa alheri cikinta. Domin mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto, Ya yi ayyuka linkin ba linkin, ballantana waɗanda matasa za su amfana. Don kowa ya ga cewa tarbiyyar matasa yanzu sai hamdala, alhamdulillah. Kowa ya gani cewa ga asibitoci na ana ginawa, ga makarantu ne ana ingantawa domin jama'a su zo samu ilimi ingantacce. So duk abubuwan nan da mai girma gwamna ya yi shekara kusan 8, 7 yanzu, so ga cewa ya kamata a ce sun zaƙulo wani na cikin cabinet ɗinai ya zo ya gade shi, ya ci gaba da ya tsaya. Bi'iznillahi za mu tafi mu ci gaba da yadda za mu ci shawara da jama'a da magabata mu samu mafita ta alheri. Ina ƙara godiya da wannan kwafin da aka ba da. Allah ya saka da alheri. PDP, PDP! Kun ce power, amma ba mu jin power. PDP! Power! Power! Nigeria! Muna sa har wanda an Lagos ya jiya. Nigeria! Muna sa har wanda an Rivers ya jiya. Nigeria! Nigeria! Sako ya kai inda ya kamata.